Duhu na yayewa.
Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da safiya, da fatan an tashi cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin shirin ku na musamman, shirin Ina Kwana, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa a har kullum. Sunana Hussein Abdulkadir Dan Hajiya, a tare da ni kuma akwai abokin aiki na
Suleiman Tanko Ibrahim.
Mun faɗa musu asalin sunan? Masu kallo, kuna tare da Suleiman Tanko Ibrahim Abdullahi Isa Kwato.
To bari ka ji. Suleiman Tanko Ibrahim Abubakar Isa Kwato.
Isa Kwato.
Hussaini Abdulkadir Dan Hajiya, wato Mahmud. Hussaini Abdulkadir Mahmud, wato Dan Ha, wato Hajiya Samaru Zaria. Bin waye bin Imam.
Wannan da Wannan sunan, masu kallo, shi ya san su duka har ya jero su haka. A koda wani lokaci shirin Ina Kwana shi ne da ya saba ilmantarwa, faɗakarwa har ma da wa'azantarwa, kuma a cikin shi na san muna karɓan labaran duniya daga sashen BBC Hausa kafin mu fara. Saboda haka mu je mu saurari labaran BBC Hausa, idan muka dawo insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Mataimakin shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya yi nasara a zaɓen shugaban kasa, amma magoya bayan adawa sun yi korafi game da sakamakon zaɓen. Shekara guda bayan ƙungiyar Taliban ta ƙwace mulki, har yanzu Pakistan na fama da dubban 'yan gudun hijirar da ke tserewa ƙasar ta Afghanistan. An ayyana mataimakin shugaban ƙasar Kenya William Ruto a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a makon da ya gabata a cikin yanayi na rudani. Ya yi nasara ne akan jagoran adawa Raila Odinga da kashi 50.49 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada. Magoya bayan sa sun yi ta tikar rawa akan tituna yayin da wani bishop ya yi addu'o'i da kuma kiran da a kwantar da hankula saboda ƙasar ta ci gaba da samun haɗin kai, bayan damuwar da wasu suka nuna game da sahihancin sakamakon.
And in this election, there are no losers.
Babu wanda ya sha kaye a wannan zaɓe.
The people of Kenya have won.
Al'ummar Kenya ce ta yi nasara.
My gratitude also goes to the people of Kenya.
Ina godiya ga al'ummar Kenya, miliyoyin jama'ar da suka saurare mu, da miliyoyi waɗanda suka halarci tarukanmu na siyasa cikin lumana.
The millions who participated in our campaigns peacefully. The millions who turned up to vote for us.
Da ɗimbin jama'ar da suka fito don kaɗa mana ƙuri'unsu a ranar 9 ga watan Agusta, da kuma miliyoyin jama'ar da suka yi haƙurin zaman jira.
The millions who have waited patiently.
To an dai hana shugaban hukumar zaɓen ƙasar bayyana sakamakon zaɓen na wani ɗan takaitaccen lokaci tun farko, yayin da wani rikici ya barke a inda ake ƙoƙarin tattara sakamakon zaɓen a babban birnin ƙasar Nairobi. Shugaban hukumar zaɓen ƙasar Wafula Chebukati ya ce an jikkata kwamishinonin zaɓe biyu, sannan ya dage kan cewa ba za su bari a tsorata su ba. To abokan aikin Mr. Odinga sun yi ƙorafi game da yadda ake ƙirga ƙuri'un. Sannan kuma an yi sami cece-kuce a yayin da fiye da rabin kwamishinonin hukumar zaɓen suka gudanar da wani taron manema labarai inda suka ce ba su amince da sakamakon ƙarshe ba. Mataimakiyar shugaban hukumar zaɓen Juliana Cherera ta bayyana tsarin da aka bi wajen tantance ƙuri'un a matsayin wanda babu gaskiya a cikinsa.
We therefore can
Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Ina Kwana Shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan dikodin DSTV.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Ina kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172. To masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka zo ko kika zo ko muka zo bisa akwatin talabijin ɗinmu, shirin Ina Kwana ne ke zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa. Kuma barkanmu da sauraron labaran duniya daga sashen BBC Hausa, Suleiman Tanko Ibrahim Isa Koto.
Mahmud Abdulkadir Hussaini dan Hajiya Zaria Samaru bin waye bin Imam mai gaskiya.
To wannan gaskiya ne. Barka da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya.
To alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah da ya kai mu a muka kwanta kuma ya tashe mu.
Wannan gaskiya ne, ka san an sha ruwa saboda lokacin shi ne.
Wallahi. Ai tun jiya yanda ruwan ne na gan duk a duk kasha su dai na gan ko ta ina ne ruwan ne. Yau kuma da kyar aka fita.
Wannan gaskiya ne.
Saboda ruwan bata bari ba.
Ka san da yake lokacin shi ne, kuma lokaci ne da ya kamata a ce mu ma kuma 'yan adam, tunda yanayi ya canza, komai ya canza, mu ma 'yan adam ya kamata akwai wasu abubuwa da ya kamata a ce mu canza, ba kamar yadda muke yin su a da ba.
Gaskiya ne.
In ka lura yanzu wani lokaci ne na wato damuna, zaka ga ɗakuna suna ruma, gari ya jiƙe.
Gaskiya ne. Ruma. Ruma.
To ya kamata a ce musamman mata da suke cikin gida, wannan aikin ku ne, lokacin ku ne da ya kamata a ce ku san yadda za ku yi. Akwai irin su kafir da ake saida, za ka dinga amfani da shi a cikin ɗaki wanda zai ɗan dinga kare wasu abubuwan.
Za a dinga sa.
To wannan gaskiya ne. Kuma wannan shiri yau insha Allah za mu tattauna ne akan maudu'i. Ka san muna da saƙoƙuna a musamman a WhatsApp ɗinmu.
Eh, gaskiya.
Gaskiya muna da saƙo na musamman daga Abdulrahman Aliyu. Abdulrahman Aliyu ya saba shigowa cikin wannan shirin namu ba so ɗaya ba so biyu ba, amma dai ya ce a gaskiya ina jin daɗin shirin Ina Kwana, kuma yana ƙayatarwa har ma da faɗakarwa kamar yadda kake faɗi a koda wani lokaci. Muna godiya sosai Abdulrahman Aliyu. Sai kuma Mubarak Aminu ya ce assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi da kuma fatan kun wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Dan Allah ina so ku tattauna akan yanda to wannan gaskiya akwai damuwa.
Wannan rubutun shi dai yanda yake.
Wannan rubutun naka sai dai ka sake dubawa sai ka ƙara tura mana, insha Allah za mu karanta, amma dai a nan dai ban gane abin da kake nufi ba. To wannan gaskiya ne. A maudu'i na musamman da nake so mu tattauna a kai a yau a wannan safiyan shine na abin da ya danganci tsafta na jiki, saboda yanayin lokacin da muke ciki. Akwai abin da ake ce ma irin su ƙyaman damuna da sauransu, wa'inda idan ba ka kiyaye jikinka, to ina mai tabbatar maka wa'innan wasu abubuwa ne wanda suna janyo matsaloli ga fatan jikinmu ma. Ya kamata a ce yanzu muna damuna ne, ko ina a jiƙe yake, anguwanni inda za ka fita ka ga cewa an sannan kuma mutane ma muna da wani abu, za ka ga cewa akwai kwatoci da yake wucewa ta bakin shagon mutane. Ya kamata a ce kana da shago a nan, ina da shago a nan, muna kallon juna, mu dinga gyara kwatan da yake tsakaninmu.
Ko kuma filin da yake tsakanin wannan.
Ko kuma filin da yake tsakaninmu. Amma zaka zo ka samu cewa ruwa yana ruwa, an yi ruwa sosai, ruwa baya samun daman da yake wucewa ya kai zuwa inda zai kai.
To, ka gan da farko dai da zan fara da ainihin tsaftar jiki. Ita tsaftar jikin da kake ganin nan zai sa ka wani abu ne wanda idan ba ka lura da jikinka, ainihin dan adam ma idan ka yi, bari in ce akala din ka yi 12 hours ko ka yi wanka da safe, in dai za ka kai 12 hours za ka gani jikinka akwai irin wani abu da idan ka yi ma jikinka haka, ainihin jikin ma za ka ga wani datti na fita.
Datti yana fita.
To sai ka rasa wani lokaci, za ka rasa ni ban fita ba ko kuma ban je wani wuri ba, ya haka yi dattin nan ya fito. Shine ake nufi da tsaftar jiki. Shi yasa tsaftar jikin da kake ganin nan shi ma lafiya ne na kansa.
Sosai.
Na jiki. Saboda idan jikinka kana ajiye ka kana da tsafta, za ka gan wayansu rashin lafiya ko kuma wayansu abubuwan da za su sa za ka ji wani nauyi. Akwai wayansu na nan idan ba su yi wanka da safe ba, za ka gan kaman kwata-kwata ba su da lafiya.
Wannan gaskiya ne.
Ka gane? Saboda mene? Sun saba da jikinsu ne, sun sa tsafta a jiki ne. Tsaftar jiki kuma yana daga cikin abubuwan da idan kana mu'amala da mutane, mutane idan kai mai tsafta ne zaka ga mutane suna ji daɗin zama da kai.
Sosai.
Ko kuma wayansu suna kallon ka suna kwaikwayo da kai. Tsaftar jiki ta wani ɓangare ɗaya, suturan da kake sa. Na biyu, ka ci gaba tsaftace.
To muna da kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Barka da warhaka.
Yauwa, ya gari, ya aiki?
Wallahi lafiya lau, wallahi godiya.
Da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin?
Wannan eh?
Da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin?
Ok, ni Abubakar Ataib, sunana Abubakar Ataib.
Malam Abubakar Ateb, daga ina?
Daga Sudan.
Masha Allah, menene gudunmuwanka a cikin shirin?
Wallahi ina fatan alheri kuma da fatan Allah ya taimaka kuma Allah ya ba ku ƙoƙarin yin cin gaba.
Amin, amin.
Amin, amin, amin.
Amin.
Muna fata da kai da mutanen Sudan duka kuna cikin ƙoshin lafiya kuma kun waye gari cikin lafiya.
Wallahi duk kalau muke, duk kalau muke. In muka samu wata tashar da take ake wannan gabatarwa da Hausa tana muna farin ciki, kuma muna san namu na mutanen namu duk suna nan, kuma Hausar tamu tana ci gaban Allah yadda.
To masha Allah.
To muna godiya. Magana kan tsafta.
To muna to da yake muna magana ne akan tsafta da kuma tsaftace muhalli saboda yanayi na damuna da muke ciki na ruwa.
In Allah yadda.
Shin menene gudunmuwanka da shawara a gurin al'umma?
Eh, ok, wannan ruwa in ya kwanta iya haifar da sauro kuma iya haifar da kuda.
Mm. Mm. Mm.
So a sauro da kuda ai duk wanda suke ɗauka suke yaɗa cuta ce a cikin al'umma da cikin mutane. To ya kamata a dinga binnewa.
Mm. Mm.
In zai binnu ya binne wannan ɗan kwarfin ko ɗan rafin wanda yake tara kwantar da ruwan, yake tara ruwan.
Mm. Mm.
Kuma in babba ne ana mu ana muna amfana muna zuba diesel ona oil
Mm.
oil in mota wanda ake canza na injin motar nan.
Eh, gaskiya, eh, eh.
Mm. Masha Allah.
In aka zuba shi ma sai kakkashe wannan, baya barin kuda ko kuma sauro ya haihu a cikin wannan.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne, muna godiya sosai.
Kuma ya kamata gwamna tun kan damuna ta kware da gwamna ta ɗauki matakin da za ta
Eh, wato gwamnati ta ɗauki matakin gyara hanyoyin ruwan.
kakkashe ta hana wannan, matakin gyara hanya.
Eh, wannan gaskiya ne.
To gaskiya ne.
Kuma ka san gwamnonin namu ne na ƙarshen zamani, ba komai in aka ba musu komai ba sa yi. Dole kenan al'umma ma su tashi dan shi cutar in ta zo yankin gwamna shi kar ta shafe su, amma wanda zai sha wuya talaka ne kuma da
Mm. Mm. Mm.
Gaskiya, gaskiya.
mutane su za su fi shan wuya.
Wannan gaskiya ne. Allah ya ba mu shugabanni na gari kuma ya bar mu tare da su.
Allahumma amin, Allahumma amin.
To muna godiya.
To, to jama'a, wannan shiri na Ina Kwana yana tattaunawa ne akan tsaftan muhalli da kuma na jiki saboda yanayi na lokaci da muke ciki na damuna. Kuma kun ji shawaran da ya ba da, ya ce a dinga tsaftace su kansu kwalbati da muke fama da su. Sannan kuma har ya ba da shawaran za a iya dinga zuba injin oil na mai irin lalatacce ɗin nan na mota, eh, za ka iya dinga zubawa yana koran sauro da sauransu.
Na mai kaman condemn engine oil kenan za ka iya zuba. Gaskiya.
Sannan kuma ya yi magana akan gwamnati ita ma ta tashi domin ta yi aikin hanyoyi. To fa ka sani idan gwamnati ba ta yi ba, sannan kuma akwai ita fa gwamnatin nan ba aljana ba ce kuma ba ta da idanu a baya, ba ta da idanu a gefe da gefe. Idan ba ta yi wani abun ba, ku da kuke anguwanni a da akwai abin da ake ce ma garma something wanda ake yi na garma wanda aka ga an zo Mutanen unguwanni sun taru, an tara garma, ana waƙa, ana haƙa rami.
Sai ku tashi. Ne galma, galma, eh. Jigar ana waƙa, ana haƙa rami, sai a kwashe.
Idan lokacin ya zo za ga samari an taru, unguwanni manya, yara ƙanana, duka an taru an buɗe hanyar ruwa dogo daga farkon unguwa zuwa ƙarshen unguwa. To amma yanzu wani zamani ne wanda muke ciki, maƙoci yana jiran maƙoci ma ya taɓo shi su yi rigima.
Ya fara yi. Kuma ka gan abubuwan nan suna tashi har ma suna shafe wajen sana'o'inmu.
Sosai.
Za ka gan kamfani da yawa, kamfanuwa ko yawa da yawa suna da hanya, kuma wayansu za ka gan kamfani da yawa wajen guda uku huɗu a wuri, amma a ce hanyar da mutane za su shiga zuwa wayannan kamfanin su nan babu kyau.
Babu kyau sosai.
Kuma ba wai sun kasa gyara ba ne, abu ne wanda a cikin sana'an da suke yi dan kalilan abubuwa ne za su hada wanda za su gyara inda mutane za su abin nan.
Sosai. Wannan hanyar.
So maganan da nake faɗa da zun tsafta, ita kanta tsafta ta fara daga kai ainihin jikinka ne. Idan kai ka zaman cewa kai mai tsafta jikinka ne, dole a gidanka za ka tsaftace shi.
Sosai.
To a nan daga gidanka kuma zai fara, kuma zai fita daga anguwanka, za ka you make sure an tsaftace shi. So har haka zuwa gari, saboda aka ce charity begin at home.
At home sosai.
Idan ka fara tsaftace jikinka, za ka iya tsaftace gidanka da kuma kowayensu abubuwan da suke tare da kai. Za ka ga mutum ya tashi da safe, rigan da ya sa zai kai wani mutum zai sa kaya wajen kwana 3.
Wannan gaskiya ne.
Idan ma za ka sa kaya wajen kwana 3 ma, sai ka lura, okay fine, ba ni da shi da yawa ko kuma abun nan. Akwai yanda za ka ringa saka inda idan ka tashi kwanciya da yamma, sai ka da dare sai ka wanke shi, ka shanya shi, kamar gari ya waye sai ka sake ka sa. In kana sana'a iri-iri, saboda tsafta jiki ainihin, kamar maganan da ya yi yanzu nan, akwai wayansu insects wanda ma ido baya ganin su, wanda idan suka taba ka, suka taba, za su je su taba wani abu datti, sai su zo su taba ka, kuma kai kuma wani lokaci infection yana ɗauki 1 hour kamin ya shiga jiki, ko kuma wani ya ɗauki 12 hour kamin ya shiga jiki.
Wannan gaskiya ne. Wanda sosai. Kuma cuta zai haifar maka.
A lokacin idan ka kasance ba mai wanka ba ne ko kuma ba mai gyara jikinka ba ne, abun nan zai manna a wurin har ya kai wani lokaci.
Jikinka. Wannan gaskiya ne.
Abun ma ya tafi zuwa ɓangaren mutane masu sayar da abinci a hanya. Masu sayar da abinci a hanya, za ka gan an buɗe abinci, mota zai zo ya wuce, kura.
Ƙura ya shiga.
Kuma abincin nan ne mutane kuma za su saya su ci a cikinsu. Kaga irin wayannan abubuwa shine yake kawo cuta. Zaka gan an ce wannan cuta ya taso da haka, an rasa inda ina ne cutan yake zuwa.
Sosai.
Idan muka fara tsaftace jikinmu, cuta ma za ta gudu.
Wannan gaskiya ne. Muna da sako daga Majida Abdulkadir Imam. Majida Abdulkadir ta ce, Assalam, ina muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya. Ina godiya Malam Tanko na mata. Wannan gaskiya ne. Sannan muna da sako daga Nana Shu'aibu. Nana Shu'aibu ta ce, Assalam, ina muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya.
Muna godiya sosai.
Sannan kuma muna da sako daga Humaira Abdulkadir Imam. Humaira Abdulkadir ta ce, salam, barkanku da safiya. Muna jin daɗin kasancewa tare da ku a wannan shiri naku mai farin jini.
Mai farin jini.
Na muku fatan alkhairi, Humaira Imam sunana daga Zaria.
To wato Majida Abdulkadir bin Imam, baka sa bin Imam ba, kuma da Humaira Abdulkadir bin Imam, muna godiya sosai kuma da kasance tare da mu a cikin wannan shiri.
Sannan ina so in ƙara yi ma masu kallo tuni cewa za ku iya bibiyan mu a shafukan sada zumunta irin su Facebook, YouTube, Twitter da Instagram, duka @MamaAfricaHausa. Sannan kuma za ku iya shigowa cikin wannan shiri mu tattauna tare da mu da ku kai tsaye ta wannan lambar da ke nuna bisa kan akwatin talabijin ɗinku. Kuma kun san wannan lokuta ne da ya kamata a ce mu fara shigo da sauran shirye-shiryen da za su zo muku a ƙasan wannan shiri na Mama Africa Hausa. Amma kafin nan mu je hutu na takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu kasance da Maryam Adam Wash.
Wato Maryam Adam Wash.
Wannan gaskiya ne, domin mu ji me take tafe mana da shi a cikin shirin girkin mama. Saboda haka a jirace mu, muna dawowa ba da jimawa ba.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Ina kwana, Shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan dikodin DSTV.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Ina kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan dikodin DSTV.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Ina kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan dikodin DSTV.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Ina kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan dikodin DSTV.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Ina kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan dikodin DSTV.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Ina kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka zo ko kika zo ko muka zo bisa akwatin talabijin ɗinmu, shirin Ina Kwana ne ke zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa. Maryam Adam Wash.
Usaini dan Hajiya.
To ni
A'a, bari mu dan ɓaci wani leaking kaɗan. Wato idan ya ce ba guda biyu ne ya kawai ya sa ba, Maryam Adam Wash ko yawwa, sai ke mace ce Husaini dan Hajiya na Halimatu Sadiya. Kar ka kira Mahmud Abdul, kar ki kira Mahmud Abdul Qadir bin. Sai idan ya ƙara kuma Maryam Wash Kaduna mene mene, sai ki dawo Husaini Abdulkadir Mahamud Zaria Samaru bin Imam, wato na Halimatu Sadiya.
Matu Sadiya.
Allah ya muku albarka, ba ku ce amin ba.
To amin.
Oh, a yanzu zaka ce mu Allah mana.
Da me kika zo mana?
Ina kwana, ina gajiya.
Da me kika zo mana?
Mu gaisa tukunna ai.
Lafiya lau. To amma ni na ga kin yi shigar Larabawa ne. Ka san ina da wani labari da zan dan ba masu kallon mu a gurguje. Wani Bafulatani ne.
Bismillah.
Sai ba fa da ku nike ba.
Eh.
Sai ya ga Balarabe.
Eh.
Sai ya karɓa kuɗin shi. Ya saba a nan in ya je siyayyan biredi, in ya ba da ₦100, in ya ba da 200 za a bashi canjin ₦100, a bashi biredin ₦100. Sai ya tambaya kuɗin da aka bashi na can ƙasar Larabawa, shin nawa za a bashi in ya je siyan biredi? Bai san cewa biredin a can 200 ba ne. Sai ya je sai ya miƙa 200. Sai yana so ya ce mai shagon a bashi canji, ya rasa me zai ce canji da Larabci. Sai ya ce masha Allah, nuƙut nuƙut, yana mai haka kasan. To Maryam Adam
Fulani ya shiga Larabci
da me kika zo mana yau?
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya.
Wa alaikum
Sunana Maryam Adam Wash.
Lafiya lau.
Yau na zo mana yau za mu sha juice ne.
To.
A juice za a sha da safen nan?
Eh, coconut juice za a sha da safen nan.
Masha Allah, na kunun kwakwa kenan za mu ce.
Eh.
Wato ainihin juice na kwakwa kenan.
Juice ɗin kwakwa.
Okay.
Ya ma ake kiran juice ɗin da Hausa?
Masu kallo za su iya tura mana comment.
Su gaya mana sunan shi da Hausa ko?
Yaya ake kira juice a Hausa? A cikin masu kallo, duk wanda zai iya tura mana comment nan, ni na ɗau alkawari yana da katin 500.
Wannan gaskiya ne. To shikenan, masu kallo kun dai ji sunan juice da Hausa.
Ko MTN ko Airtel, masu kallo ku tura mana sunan juice da Hausa.
Saboda haka mu je zuwa.
To. Eh, coconut juice wato, okay, lemun kwakwa.
Lemun kwakwa.
To kuma ta faɗi.
Ta faɗi, to ai yanzu ita ne.
Lemun kwakwa yau za mu haɗa.
To shikenan, mu je zuwa.
Masu kallo, za ku samu kwakwanku, za a fasa shi, sannan a juye ruwan shi a cikin kofinka ko kuma blender da za ka yi amfani da shi wajen niƙa kwakwan. Idan ka juya ruwan, ka gama juya, sai ka fasa kwakwanka. Za ka fasa shi, sai ka samu abu ka kwakulo kwakwan daga cikin shi, ka cicciro shi. Idan ka ciro shi, za ka sa shi a cikin blender ne. Idan ka sa a blender, za ka niƙa shi. Ka niƙa shi ya nuku.
Bayan ka gama ciro kwakwan daga jiki kenan.
Daga jikin gidan shi. Za ka cire shi, sannan za ka sa shi a cikin blender. Idan ka sa shi a cikin blender, za ka niƙa shi.
Da ruwan kwakwan kenan.
Da ruwan kwakwan. Za ka iya sa siga a ciki idan zaƙin kai iri na ne mai son zaƙi. Za ka sa siga a ciki, wa'insu suna sa madara, wa'insu suna sa yogurt, duk dai abin da kaga za kana da halin affording, za ka sa a ciki, sannan sai ka niƙa shi. Idan ka ga dama, za ka sa kayan ƙanshi, saboda ka san a rayuwa kowa na son duk abin da yake ɗan sha ya ɗan ji.
Ƙanshi.
Za ka sa kayan ƙanshi a ciki, za ka niƙa shi ya nuƙu.
Niƙe shi.
Idan ya nuƙu, za ka kawo rariyanka, sai ka tace shi a ciki. Idan ka tace shi a ciki, sai ka sa ƙanƙara. Idan baka da halin ƙanƙara, firiji ne da kai, sai ka zuba a goruna ko kuma ka sa a cikin jug, ka sa a cikin firij ɗinka.
Bayan ka tace shi kenan, ka zuzzuba a 'yan ƙananun kofuna, sannan sai
Bayan ka tace shi, Idan a lokacin zaka sha ne, zaka sa a ƙananun kofuna. Idan kuma sai ka samu abin da zaka sarrafa ka sha da shi, sai ka sa a cikin firij ɗinka ko kuma ka sa a ƙanƙara a cikin shi.
Wannan gaskiya ne. To
To, ina matasa, 'yan mata ma za ku iya yi, matasa ma za ku iya yi, komai wannan ma sana'a ne.
Kai,
Sosai, wannan gaskiya
Za ka iya yin sana'a.
sana'a ne saboda kaga-
Wannan gaskiya ne, kamar yanzu
Don kaman kaga idan ka je ina irin fast food ɗin nan, idan kana irin fast food ɗin nan, za ka iya yin shi a waje kuma za ka yi kasuwa.
Amma ma idan kan tuna matsayin mata ma a gida, wannan sana'a ne da za ki iya tura yara zuwa kasuwa, ku so kwakwa ku kawo. Idan aka sa kamar roban da muke nuna akwatin talabijin yanzu nan, irin kankanan nan roban nan, sai a haɗa shi. Idan aka haɗa haka, sai a ɗauka ana kai irin shaguna, kamar irin wannan roba kenan, za a kai shaguna, za a dinga sa a fridge ko kuma irin masu zuwa garden ɗin nan.
A Roban nan ma haka da kake gani, za a iya, in aka sa shi a ciki, za a yi sealing ɗin bakin shi, sannan a Sa shi a firij yayi sanyi.
Wannan ma za a iya kai supermarket, wata sana'a ne wanda ya kamata mu duba da kyau, sai kuma sai mu abin nan.
Sosai gaskiya.
Kuma idan wanda suka yi missing wannan ne, za su iya biyo mu a shafukan mu Mama Africa Hausa, wato Facebook, YouTube ko kuma Instagram da TikTok.
Wannan gaskiya ne. Na sada zumunta, Wannan gaskiya ne.
Za su iya kalli wannan ɓangare sai su dan koyi wani abu a ciki. Insha
Kuma wannan wani abu ne da zai sa insha Allah idan mutum ya ɗauka kuma zai iya ya riƙe shi a matsayin sana'a, saboda muna da wurin shaƙatawa sosai Da irin lambun masoya da sauransu, inda za ka iya zuwa ka kai idan kai, saboda idan misali shi kwakwan ƙwallon shi guda ɗaya ka siye shi misali ₦200 ne, sai ka zo kai wannan abubuwan, za ka iya sai da duk roba ɗaya, za ka iya sai da shi misali 1,000, 500, kan dai ka cika dai ka ɗan samu.
Daban-daban. Dubu ɗaya,
Kama kai da nesa, zaka iya sayar da shi. Akwai yadda idan ka yi shi zaka iya samun riban ka ma fiye da ma yanda ka samu a ciki, ba ma sai ka sai da shi 500 ko 1,000 ba.
Bari wani kwaɗayi mana. Ko za mun ɗaya ne, ko za mun ɗaya za a kawo mun dan sha.
Masu kallo, shi ma da kanshi a ji kunya. Saboda haka wannan lokaci ne kuma da ya kamata mu je hutu na takaitaccen lokaci, inda za mu shigo da Shamsiya Aminu, inda za mu kasance tare da ita a cikin a Kunnen Kanawa.
Baka ji ba an ce Malama Shamsiya Aminu, wato malama ce a karatu.
Wannan gaskiya ne. Saboda haka masu kallo, mu je hutu na takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu kasance tare da Shamsiya Aminu domin jin ta ɗauke da shirin tana Kunnen Kanawa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Ina Kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina Kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan dikodin DSTV.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Ina Kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina Kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan dikodin DSTV.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Ina Kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina Kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan dikodin DSTV.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Ina Kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina Kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan dikodin DSTV.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Ina Kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina Kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan decoder DSTV.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Ina Kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis. To masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka zo ko kika zo ko muka zo bisa akwatin talabijin ɗin, shirin Ina Kwana ne ke zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa. Kuma a wannan lokaci lokaci ne da muka kasance tare da Shamsiya Aminu domin jin ta ɗauke da shirin ta na Kunnen Kanawa. Ina kwana?
Ina kwana, mun tashi lafiya.
Lafiya lau, ya aiki?
Lafiya lau.
Wancan ta yi shigar Larabawa, sai wannan sai ta yi shigar Ingilawa.
Ainihin wannan ainihin Hausa Hausa aka shiga, kai kuma ya za ka ce Ingila? Ai Ingila masu ɗaura irin wannan abin da
Masu sa riga da wando dai sai su sa katoton hula.
Katoton hula, za ka ga hulan ma
Hula mai rumfa.
To wannan gaskiya ne, shirin Ina Kwana ne yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa. Kuma na faɗa muku wannan lokaci ne da mu kasance tare da Shamsiya Aminu domin jin ta ɗauke da shirin ta na Kunnen Kanawa. Saboda haka gare ki.
To, assalamu alaikum masu kallon, barka da warhaka. Ranar mun tsaya akan inda aka ɗan yi ɗan tsokacin labari akan Hibbat da mahaifiyarta, inda suka sami gida suka zauna a gidan ƙanin mamansu. So ba a bada ainihin labari ba. To yanzu yau za mu tashi akan asalin labarin littafin. Garin Bauchi, ƙaramar Tafawa Balewa, gari ne mai tarin ƙauyuka. Malam Adam yana ɗaya daga cikin mazauna wannan ƙauye. Babban malamin addini ne kuma manomi ne sosai. Mafi yawan mutanen ƙauyen nasu ba su damu da neman ilimi ba. Yana da mata ɗaya mai suna Hauwa'u da yara biyu, dukkansu maza. Babban sunansa Sa'ad, sai ƙanin shi mai suna Musa, ana kiran shi da Kalla, kasancewar sunan kakan shi na wajen uba ne. Tsakaninsu akwai tazarar shekara 7. Sa'ad ya ɗau son duniya ya ɗaura kan ƙanin shi Kalla kenan. Duk abin da ya samu Kalla yake baiwa. Suna zuwa makarantar boko a wani ƙauye da ke gaba da su. Allah ya ba su baiwar ilimi sosai. Allah ya ba su baiwar ilimi sosai. Haka suke rayuwarsu cikinsu da cikin ƙaunar junansu. Da bayan Sa'ad ya gama makarantar gaba da firamare, aka mishi aure da masoyiyar shi mai suna Khadija. Makarantarsu ɗaya tare suka yi jarabawan aji uku. Shi kuma lokacin ya gama aka musu aure. To a nan za mu tsaya yau, ɗan takaitaccen labarin su kenan. Labarin baban su Hibbat kenan mai rasuwa.
Ok, baban su ya rasu ne kenan.
Baban su ya rasu. Shine sanadiyan da yasa aka kore su daga kanin baban su, watan shi Kallon kenan. Ya kore su daga gidan. Ya sa suka fita, ya ce shi zai zauna a cikin kuma gidan babansu. Shine mamansu, mahaifiyarsu, ta je ta nema musu alfarman zama gidan kaninta. To bayan ta nema musu alfarman zama gidan kaninta, shine suka koma suka zauna. Yanzu ana dan bamu labarin mahaifinsu ne, babansu kenan.
Gaskiya to wato Shi yasa lokacin a dan ka kalli na bayan da kika karanta, aka ce mutuwa mai raba uwa mutuwa mai raba uba da ɗa.
yanda ya kasance. Uwa da ɗa, mai raba
To wannan gaskiya ne, shirin Ina Kwana ne ke zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa. Kuma wannan lokaci ne da za mu ƙara koma hutu ne takaitaccen lokaci inda mu kasance tare da Malam Domin ya ci gaba da shirin shi na doka da oda. Abin da ya sa ku ga ina dariya, na san cewa maudu'in da za mu shiga yau dole a yi dariya ne, kuma na tabbata cewa muna aikata irin wa'innan kurakuran. To saboda haka mu je hutun takaitaccen lokaci saboda mu kasance tare da malam domin jin shi ɗauke da shirin shi na doka da oda. Saboda haka a jira shirin, muna dawowa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Ina Kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina Kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan dikodin DSTV.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Ina Kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe. Sannan mu kawo muku maimaicinsa ƙarfe 8 na yamma. Ku kasance tare da Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim TK. Ina Kwana. A tashar Mama Africa Hausa, tasha ta 172 akan dikodin DSTV.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
To masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, kuma wannan lokaci ne da muka kasance tare da malam domin shirin shi na doka da oda. Malam, ina kwana?
Lafiya, Malam Husaini, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari?
To malam, ina muka tsaya, ina mu tashi?
To masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun tsaya a daidai inda wancan bawan Allah, wato mai suna something haka dai, yi magana akan abin da ya shafi wato haɗarin saba dokar ƙasa ta babin zaginta, musamman zagin tutar ƙasa, wanda wani ɗan majalisa ne mai suna Nnenna Elendu Ukeje. Mun tsaya daidai inda ya shigar da korafi game da yadda mutane suke wulaƙanta tutar ƙasar da kuma yadda yake jawo tasgaro da kuma rashin sanin ya kamata wajen ɗaiɗaikun al'umma, wanda a shekara ta 2016 ne shi wannan ɗan majalisa mai suna Nnenna Elendu Ukeje ya kai korafi gaban majalisa ganin yadda wasu 'yan ƙasar suke wulaƙanta national ethics din na ita ainihin ƙasar din, inda ya buƙaci da ƙara yawan tarar kuɗi daga naira 100 zuwa 500,000 ga dukkan wanda ya wulaƙanta ita wannan tuta ta ƙasa, wanda duk wanda bai shiga taitayinsa ba har ya zamanto hukuma ta kama shi, to lallai zai fuskanci wannan ƙalubale, Malam Husaini. Wanda kuma da dama daga cikin abin da yake wakana din, zaka ga wani ya raina abu. Ka san akwai abin da zaka iya rainawa kana tsammanin ba wani abu ba ne ba, wanda kuma su kansu Hausawa sukan ce dan hakin da ka raina shi yake tsokane maka ido. Madalla. To wannan shine abin da suka tattauna a kai, wanda kuma ya buƙaci aka yi ta 500,000 ga duk wanda ya aikata wannan mummunan aiki a ta ƙasar, ko kuma zaman gidan maza na tsawon shekara 5, ko kuma haɗa masa daga guda biyu, wato tare da naira 500,000 da kuma zaman gidan maza na tsawon shekara 5, wanda kuma dokar ta samu tsallakewa. To kaga idan ka fahimci abubuwan da suke gudana a yau, ko shakka babu za ka fahimci akwai haɗari. Kuma dokokin nan ya kamata a ce su kansu hukumomin su ringa tabbatar da su a aikace, ta yanda su ba su takawar za su daina takawa. Kamar yadda mun sha faɗa cewa a yaushe ita hukuma ita ce wadda nauyi na tabbatar da doka ya hau kanta.
Kuma ya zamanto ita karan kanta tana aiki da wannan doka, haka shi zai ba ɗan ƙasa samun damar bin wannan doka. Wanda su kansu masu kallo shaida ne, za su ga galibin abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasar shine rashin ɗaukar mataki, wanda kuma rashin ɗaukar mataki din shi yake ci gaba da haifar da matsala ta taɓarɓarewar tsaro, wanda kuma abin har ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To idan muka da zuwa ga batunmu, shi wannan wulakantarwar ya danganci mutum, ko dai a ce ya yaga tutar, ko kuma ya kona ta, ko ya cilla ta a juji da niyyar wulakantawa, ko ya zana ta bayan da take ba, ko ya canja wata, wato ya canja mata kala, kamar yadda ya zo a cikin bil ɗin da shi wannan ɗan majalisa ya gabatar, wato kashi na 8 ƙaramin sashi na 1 a A cikin baka zuwa C section 8 kuma a wato subsection 1 a cikin baka A to C. Sai dai shi ƙaramin sashi na biyu kuma ƙarƙashin sashi na 8 D da kuma E ya bayyana cewa wanda banda inda shi mutum ya kasance tutar ne ta tsufa, misali kamar a ce ko ta lalace, ko kuma takardar da tutar take a jiki ta ita ma din ta lalace, ko kuma ginin da aka ainihin zana tutar shi ma ya faɗi, to wannan duka doka din ba ta yi hukunci akan wancan, babu laifi. Sannan idan muka duba sashi na 8 na shi Flags and Coat of Arms Act, ya baya wa kowane jami'in tsaro, wato na ɗan sanda, ya ba shi dama, a ƙarami ne ko babba, ya ba shi damar karɓe duk wani abu da aka liƙa masa tutar Najeriya amma da niyyar wulakantawa.
To Wannan gaskiya ne.
To masha Allah.
Kasan da yake an ce doka da oda, kuma insha Allah na tabbata a wannan shirin mutane sun ilimantu kuma sun faɗa.
Insha Allah, insha Allah.
Saboda haka masu kallo, ku iya ajiye mana saƙon comments ɗinku a Facebook ko WhatsApp akan namban da yake nuna akan akwatin talabijin ɗinku, domin idan malam ya zo gobe ya ƙara warware mana. Duk da mu muna da wasu tambayoyin, kuma yanayi na lokaci, kun san an ce lokaci abokin tafiya, wannan lokaci ne da za mu nannaɗe tabarman shirin. Kuma kada ku manta kun kasance tare da ni Usaini Abdulkadir Dan Hajiya ne da kuma abokin aiki na
Suleiman Tanko Ibrahim.
Sai kuma a abokanan aikin namu guda biyu waɗanda suka zo muku da shirin Girkin Mama da kuma Kunnen Kanawa, tare da Malam
Ukashat Sabi'u, Sabi'u Ukashat Abu Sudais.
To muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, a kwana lafiya.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ina Kwana shiri na musamman da zai dinga faɗakarwa gami da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa kai tsaye kowace ranar.